Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi, shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su, shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura anan, ya aura a can, hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su, shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar. Zaman duniya. Zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, duniya. Wayo duniya, duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Ka yi haƙuri. Na san zaka ji babu daɗi dawowar da muka yi. Dama na yi tunanin wani abokin makaranta na ne, kuma ni ma makaranta zan je. Sai dai tunanin ko wani abu ne samu mashin ɗin sa rage mai hanya. Da Allah ka yi haƙuri.
A'a, kar ki damu, ba komai.
Shikenan.
Ba komai.
Na gode. Yawwa.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya.
Wannan yarinyar dama a unguwar nan take, unguwar Oga. Dole wata ran za a haɗu.
Zaman duniya, zaman duniya.
Wace irin magana banza kake ne wannan?
Zaman duniya akwai tausayi.
Umarni na ne wannan. Duk mutumin da zai nuna muku isa da taurin kai, ku ƙara masa. Kaga, ni fa ba na ɗaukar reni. Shi isa duk mutumin da zan yi tafiya da shi, sai na tabbatar da cewa cikakken jarumi ne shi.
Eh, zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani ba fa
Kaga, umarni na ne wannan. Duk mutumin da zai kawo wargi, a tsawatar masa. A tsawatar masa, tsawatarwar da bai sake kawo raini.
Alhaji, kai da waye kuma kake faɗa?
Hajiya, ba faɗa ba ne. Wallahi ni da kwastomomi ne sun ɓata mun ne a kasuwa wallahi.
Alhaji, ai ba a faɗa da customers.
Ba faɗa nake da su ba.
Zaman duniya.
Sun ɓata mun rai shi yasa ko nake so a ɗan dakatar da kasuwancin har zuwa wani lokaci.
Zaman duniya akwai
Alhaji, haƙuri za ka ƙara yi.
To dama Hajiya, an ba ka yi haƙuri da kwastoman ka ba, da wa za ka yi haƙuri kuma?
To shi da nima abin da na gani.
Zaman duniya. Zaman duniya akwai daɗi. Zaman duniya akwai tausayi.
Alhaji, kiran ka fa ake yi.
Yaro na ne na kasuwa, ina ganin ya zo ma bara in same shi.
Zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani kun gane shi shi ba ruwansa da tarbiya.
Su Alhaji manya.
Zaman duniya. Eh, zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya.
Sa'a ta mu ce, Alhaji.
Nasara ta wuce. Ya ake ciki?
An same shi. Sunansa Alhaji Mansur Imam. Yana zaune a unguwar Sarki Kwatas, gida mai namba 20.
Good job. Ina jin ka.
Yana da wata ɗabi'a. Yana fitowa daga gida 12 na rana, kuma yana koma ƙarfe 4 na yamma.
Zaman duniya.
Ina jin ka.
Sannan kuma in ya dawo gida baya sake fita sai washe gari.
Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Lallai gobe muna da operation.
Dole ne, Alhaji, don haka shine target ɗin.
Abin da nake so da kai, ka tattara ni kaf gabaki ɗinsu, ka sanar da su halin da ake ciki. Ka ji ko?
An gama, Alhaji.
Ka iya tafiya, za mu da kai.
Thank you, sir.
Eh, zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Kai biki, daga ganin ka baka da gaskiya. Wani abun kai yo kana guje kana leƙawa. Duk yanda aka yi baka da gaskiya, wani abun kai.
Tsakani ko na sumar da kai.
Kai ka sumar da wa? Ai daga ganin ka na gaya maka baka da gaskiya. Kai ka isa ka sumar da ni, an ya cika ka wallahi baka san cika ka ba.
Baka ji?
Eh.
Eh.
Suna yan gida ɗaya barayi, to ku ba mu kuɗin.
A rantsi da Allah duk wanda ya ƙara so sai na farɗe masa ciki. Allah.
Malam, ka ba su kuɗin su kawai. Barawon banza, barawon wofi. Daman na kanin ka, daman na san wallahi baka da gaskiya.
To ba zan ba su kuɗin ba.
Kai Kai
Gashi nan a jaka. In akwai wanda zai kwata ya zo ya kwata.
Malam, kaga ka ba su kuɗin su kawai da Allah, tunda sun riga sun zo sun ganka. Kaga idan ba zai ba ku ba ko kawai kai shi gurin ma'aikata, suna nan a sauwaƙe za a karɓa muku abun ku, tunda kun riga kun san gidansu.
To hukuma ce, in ma kun je wallahi zan fito. Allah.
Haka ce?
Eh. Su kai gurin hukuma, in an kama mu ma za a sake ni. Allah.
Ba za ku iya karɓa ba.
Kai, kai, ba za ku iya karɓa ba shikenan kun ƙyale shi.
Za ta haɗa ne. Za ta haɗa.
Tab.
Zo mu je.
Zo mu.
Malam, menene haka?
Ita ta fi kowa sani abin da ya sa na yi haka. Ita za ka tambaya ba ni ba.
Wane ne shi?
Shi ne wanda yake takura min a koda yaushe. Kuma amsa ɗaya zan ci gaba da baka. Idan har zaka zo waje na so dubu, ita ce kalmar ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ba zan iya ba.
Ka ga malam, kar ka takura akan abin da ba za ka samu ba.
Menene tabbacin ka na haka?
Na san ƙanwata, na san menene burinta da tsare-tsarenta. Babu soyayya a cikin tsarinta.
Na gane, sai dai ban gamsu ba.
Ko me yasa?
Tsarin rayuwa daban, tsarin soyayya daban. Ba sa buƙatar shiri. Lokaci ɗaya suke shigan mutum, kuma fitarsu abu ne mai matuƙar wahala. Ka san na san ka san darajar abin da nake yi wa dako a wajenta. Na san ka san zafi da raɗaɗi na soyayya. Don Allah, ku daure ku bani ƙanwar nan taku. Ba za ku taɓa yin nadamar zamantakewa ta da ita ba.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Kar ka damu, amma ka bari ta gama kammala karatunta.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Na yarda da haka, amma don Allah ina so ka gaya mata ta dinga bani aron lokacinta, ko zuciyata ta dinga samun sauƙi. Na gode yaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma.
Iya, zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya, zaman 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 duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Aiman, ina fatan ne kun kawo musu bayani.
Na gaya musu komai oga.
Ina fatan dai kun fahimci abin.
Dukkaninsu ba wanda bai san yanayin tafiyar ba, kuma sun san duk abin da za a aiwatar. Ko ba haka ba?
Wannan tafiya tafiya ce mai muhimmanci kuma tana da riski a cikin ta ƙwarai da gaske. Don haka ba na so a samu matsala. Ba na so wani ya zo min da wata matsala. Duk mutumin da ya tare muku hanya, kawo mun da shi. Kun ji abin da na gaya muku?
Yanzu mai gida ko ɗan waye.
Saboda haka yanzu ku je ku samu sauran yaran naku ku haɗu ku
Boss yana nufin fa duk in takalminka ya tsinke, ka san me za a yi.
Ni na san me za a yi.
Duk wanda ya tsaya a hanya in muka fita, kawai a ba ka sa a fiyarsa ko ɗan waye.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Hakan ya yi ma boss.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Ban maka gargaɗi akan ka daina shiga sabgata ba?
Ka ga ma kala wanda za ka yi wa honin, saboda ka ga ina ɗaga ma ƙafa a cikin gida.
Haka ce.
Ka ji ma dar kenan.
Ai yawan maganganu rashin ganawa.
Idan an gana, A warware shi a gaba.
Ba mu je zuwa mana.
Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Kai kana da ma da bakin da za ka yi magana.
Kai ni kake cewa ɓarawo?
An gaya ma, an ce ma ɓarawon ƙarya akai.
Kai, kai. Kaga karnuka sarkin faɗa. To me ya faru kuma?
Waza, ka gaya wannan ya ƙara shiga sabgata, in ba haka ba zan mai illa.
Kai masa illa?
Na yi kalar wanda zai wa illa.
Yanzu ni na zo ina yi muku magana, har wani yake cewa zai wani illa? Eh? To dan gidanku ku duka ku biyun, in ba ku yi wa juna illa ba, kun ci gidanku.
Ka ga dai ma kalar wanda za ka yi wa illa.
Kowace ƙwarya ta san abokiyar burminta. Ka gane ai.
Eh, abokin gurmi sai abokin gurmi.
Kada Allah shashashan banza. Kuma
Zaman duniya ba daɗin mu'amala ba, ya duba 'ya'ya gaban shi zaman.
Yaya? Yaya gani. Yaya? Me kake tunani haka?
Na no. Me kika gani?
Yaya, tun kafin in ƙara sunan fa nake ta magana har na zo na zauna ina magana amma ka yi shiru.
To tsokanar ki nake dama, ina sane, bari ki zo in gaya miki.
Allah?
A'a, ban gane Allah ba.
Ba tunani nake.
Ba wani tunani ne.
Yanzu kana ta kira na.
Mina.
Na'am.
Shin kin yadda da nutsuwar wannan saurayin naki?
Eh, na yarda da nutsuwarsa.
Kina son sa kenan.
Na fara sansani tun lokacin da na fara ganin shi.
Gaskiya ne. Amma shi ne za ki dinga wulaƙanta shi?
Yaya, ba wulaƙanta shi nake yi ba. Ma na san ko kai idan ka ci gaba da ganina da shi ba za ka ji daɗi ba.
To abin da nake so da ki. Na yarda da maganarki. Tabbas kin yi hankali ƙanwata.
To na gode.
To, yanzu abin da nake so da ki, ki dinga kula shi, amma ba cancan ba. Saboda kin san idan har Abba ya ji labari, ke kin tabbatar da cewa ba za a wanye lafiya ba.
Na sani, insha Allah zan kiyaye. Yaya?
Na'am.
Kai yaushe za ka kawo naka budurwar? Ya na ji ka yi shiru?
A'a.
A'a. Yaya? Ya na daga na tambaye budurwarka kuma kamar ka ɗan babirce.
No, za ki ganta very soon insha Allah.
Nan da kwana na? Shi kenan, ni ba sai na sa kwana ba. Kawai dai ka kawo ta. Na ƙosa in ganta. Ka faɗa mata akwai wacce take jiranta.
Insha Allah.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Alhaji, ina za ka je da wannan tsohon dare haka?
Ina da wani abu muhimmanci ne zan je aiwatar da shi.
Haba Alhaji, irin wannan dare haka? Abu mai mahimmanci ba za a yi shi ba sai cikin wannan dare? A bari gari ya waye mana.
Hajiya, me yasa kin irin wannan abu? Ba dama mu fita in je aiwatar da abu da ya kamata in aiwatar da muhimmanci. Kar ki sake min irin wannan na gaya.
Allah ya baka haƙuri.
Me kuka ce a da lafiya kuma?
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Anya Alhaji ba abin da yake kullawa kuwa. Irin wannan tsohon dare haka ya tashi ya fice. Anya Alhaji yana da gaskiya kuwa?
Ka ga abin da yake haɗa ni faɗa da kai kenan, wannan yaron duk kai ka ɓata shi, ka koya mai irin wannan aƙida, kai kaɗai za ka fuskanci baƙin cikinka. Babu abin da ya dame ni, kuma har idan ina raye ba za a yi wannan auren.
To me za ka damu kanka a gidan talaka? Wace ce ita? Me take da shi?
Faɗa a kamfanin nan wanda bai kamata ba. Daman tuntuni ake so a gaya maka fa gaskiyar zancen nan, amma kowa yana jin tsoro saboda za ka iya ciwa mutum mutunci kana goyon bayansa. To yanzu sai ka duba da kanka ka gani.
Ko ana so dole ne malam ka daina takura rayuwa, ban san ka. Saboda haka ba a so.
Kamfanin ɗan gata Bash Film Production sun saba kawo ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar da muke ban kwana da ita. A wannan shekarar suka gwangwaje ku da wani ƙayatattun shiri mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da turka-turka da cin amana, tashin hankali, san maso wani, haka zalika da abin da kake nema ba lallai ka same shi ba. Mai nene sirrin abin da kake bibiya lokacin da kake neman sa, shi ko yana ƙaurace maka, wannan ana kiransa ƙaddara kenan. Mahaƙurci zango na ɗaya.
Ke so a huta nan ake nema yanzu an daina bin soyayya, me za a ci da ita? Kin fi son ki da ni jugum ke tagumi? Dan Allah shige ɗaki mu je.
Laifinka ne. Saboda Allah kana cikin lalura, kana cikin matsala, iyalinka ba ta da lafiya, ka iya zuwa ka same ni ka gayan matsalar da take damunka, inda halin da zan yi in taimaka maka in taimaka.
Wallahi na je neman abin da za mu ci ne, na je gwangwan aka da kin a ƙwace min kana.
Na san da wanda zai kawo sako, za ga wani mai yalan takalmi da gajeren wando baki da mafiyan kot a kan shi. Shi ne ko?
Shirin ya zo da wani sabon salo na daban wanda ba ku saba kallon irinsa ba a cikin masana'antar Kannywood. Mai kallo kadai shi zai iya bambance tsakanin zare da abawarsa. Kallon shirin kadai zai sa ka gane lissafi ta ina ake fara buga lissafin kuma ta ina za a kare shi. Mai tata shi ke da yati, mai nasara kuwa shi yake da dabaru. Mahaƙurci! Mashirin shirin Bashi D1, mataimakin mai shiryawa Muhammad Kawu, mataimakin mai ba da umarni Umar Sidi, wanda ya ba da umarni Abbas ɗan soja. Mahaƙurci! Kada kai ƙasa a gwiwa domin kwalala katin yati shi kaɗai yake ba da lissafi. Maza ka garzaya kallon wannan shirin domin ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Mahaƙurci mawadaci zango na ɗaya. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Mahaƙurci TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura anan ya aura a can hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar shi. Zaman duniya. Zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa.